Balele Makaho. Nan ga wannan Haladu Makaho. An yi masa kurimin kewaye shi. Sai da aka zo kai na ce yi bayani. Na ce to Allah i baka nasara, 'yan Najeriya mun yi iya bakin ƙoƙarin wajen zaɓar ka. Burin mu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A ƙarshe sai ce to a rinka asusu. Wallahi ban manta ba. Ice a rinka tari saboda gobe.
Ka san baba akwai tattali.
A'a, Wallahi mun burge.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Kawu. Haba, albishirinka.
Goro, goro. Amma ka rikita ni wallahi.
Gwamnati ta hana bara. Kawu. Gwamnati ta hana bara.
Kai!
Daga yau.
Allah mun gode ma.
Gwamnati ta hana bara. Ba kutare, ba guragu, ba makafi. Babu masu shan ina. Ga can an faɗa a rediyo. An sa a jarida. A mota ma layi layi, kwarara kwarara, lungu lungu ana ta faɗa.
Wallahi mai gida, ba ƙaramin daɗi na ji ba da hana baran nan da aka yi. Ka gani shikenan, ni ma na huta da fargaba. Duk inda kuka fita ina cikin fargaba. Wannan guje-gujen da ake yi akan titi, ina tunanin yaya za a yi kuda.
Na ce to ba zan yi ƙasa ba.
Tsaya dai. Yanzu kin ga shi kenan abokina Ali Makaho. Lokacin da zai galabaita ya zo.
Allah sarki abokinka.
Ni wallahi Ali Makaho.
Allah sarki mai
To amma ni ba zan watsa wa Ali Makaho ƙasa ido.
Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka bane?
Gaskiya ne wannan.
Zan je na shawarci Ali Makaho ko na tura a kirawo shi. Na je na haɗa shi da makarantar koyon sana'o'i ta mu ta makafi.
Kaga shikenan mai gida, shi ma ya dogara da kanshi.
Kawu.
Wallahi kin burge ni wallahi.
Kawu. Wani hanzari ba gudu ba.
To.
Tunda an hana bara. Ina motocin nan masu ɗiban shanu suka yi Lagos?
Yar gudu bale na kenan, uwar
Yawwa. To kaga ƙwaya ɗayan. Sai in koma yaran mota.
Ƙarya kake wallahi.
Kawu, ban gane ba.
Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake.
Babu bara eh.
Ba.
Bara ta zo ƙarshe kawu.
A ƙarya kake wallahi, ƙarya kake yi. Man da rashin hankali, kana marayan Allah. Ba kai ba neman kuɗi, gaba zan kai ka karatu wallahi.
Kawu.
Dama bara ne ya hana shi karatu.
Wallahi gurin Gurin malam ɗaya saboda Gaba zan kai.
Kawai a kai shi. Tsaya ka ji mai gida.
Yanzu mai ra'a ce, saboda Allah, saboda Annabi, a kulle mu ba zuwa bara, kullum muna gida.
Haba mai gida, ai ba sai bara ce sana'a ba. Akwai sana'a wacce mai hannu yana iya yi, mara hannu ma yana iya yin sana'a nan. Ga makaranta can an buɗe inda ake koya sana'o kala-kala, kuma za su baka shawarwari masu kyau wayanda in ka bi su duk sana'ar da kai za ka samu riba ne.
Me kina san ki je mu gwamnati ce buɗe makarantar koyon sana'o'i?
Gwamnati ce mana mai gida, ai ta daɗe.
Amma me kin san da wannan abun alherin baki fito kin gaya min ba? Eh, kika bani nake ta wahala domin kin fa ni bara ma baran nan ba san ta nake ba.
Gaskiya bara ba ta da amfani, amma mai gida, abin da yasa na ƙyale ka, gani ne a baran nan aka fita ana samun 5,000, 10,000 ana samu.
To amma dai gaskiya fi sabilillahi tashi zan yi, kin dai san wurin ko?
A na sani.
To ki raka ni mu je in samu mu gaya musu komai da komai. Da ni a yanke shawara ne. Da giredin kwano mota zan siya gaureriya Legas, daga Kano zuwa Legas.
Ka bayar a ja maka?
A ni zan daga jakata.
Mota kuturu an ga ba hannu.
Kin ku ana zuwa kwana mutuwa, wallahi sanda za ta yi. Sai tarat ya cikin da yadda ke gararam da an motsa yan Karota, yan rauta safuti su ce kuturu ya kashe su.
Tun yaushe?
Kuturu ne ya kasu.
To kaga wannan lokaci da kake gani yanzu nan. Kaga akwai 'yan sana'o'in da nake yi. Bugu da ƙari kuma ga 'yan motoci na suna ta juya ba.
Ai ka bani mamaki.
Ko ba haka bane? To shi ne nake ganin cewar alaƙa ta da kai. Ba zan ya da kai ba, ba zan rabu da kai ba.
Insha Allah, gaskiya a gaskiya ne.
Ko ba haka Shi ne na tura a kirawo min kai.
Gaskiya ne. To.
Akwai sana'o'i namu na hannu na dabartawa da ƙungiyar makafi ake yi domin ɗan samun abin da za ka yi baka.
Eh.
Wace sana'a kake da ra'ayin za ka yi?
To ka san kai zaman Lagos.
Kwarai.
Ni ko ban je Lagos ba.
Haka ne.
Yawwa, sana'a irin tamu ta nan ita zan yi.
To.
Saka.
Ye?
Saka.
Eh, ka zo da shawara.
Yawwa.